'Yan bindiga sun sace wani gawurtaccen ɗan siyasa tare da wasu mutane guda biyu a jihar Kaduna. 'Yan bindiga dai sun shiga ƙauyuka guda biyu a ƙananan hukumomin Makarfi da Kudan da ke cikin jihar Kaduna a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Rahotanni dai sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun sace mutane guda uku a raran da suka kai lokaci guda ɗaya, ciki har da sanannen ɗan siyasa daga cikin wanda suka ta su zuwa cikin daji. Har yanzu dai babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin Kaduna ko kuma rundunar 'yan sanda akan wannan lamari da ya faru. Wasu tsagerun 'yan bindiga dai sun kai mummunan harin ne akan jama'a a yankunan ƙananan hukumomin Kudan da Makarfi da ke cikin jihar Kaduna. A raran guda biyu dai da ake ganin kamar shine aka tsara, 'yan bindigan sun yi awon gaba da mutane guda uku, ciki har da wani sanannen ɗan siyasa a yankin. Masani mai sharhi akan harkokin tsaro na Najeriya, Zagazola Makama, ya tabbatar da faruwar wannan lamari a shafin sa na Twitter a ranar Juma'a 12 ga watan Satumban da muke ciki. Ya ce 'yan ta'addan dai sun aikata wannan mummunan aika-aika a ranar Alhamis 11 ga watan Satumban 2025. Yana mai cewa maharan dai sun kuma sace shanu da dama. Rahotanni daga yankin dai sun nuna cewa harin farko dai ya auku ne a ƙauyen Taban Sani da ke ƙaramar hukumar Kudan, sannan kuma mahaifar tsohon ɗan takarar gwamnan PDP ne, Isa Muhammad Ashiru. Majiyoyi dai sun bayyana cewa maharan sun afka ma ƙauyen ne da daddare, inda suka dinga harbin sama domin tsorata jama'an da suke yankin. A yayin wannan mummunan hari da 'yan bindigan suka kai, suka samu nasarar sace mutum biyu daga cikin mazauna ƙauyen tare da yin awon gaba da wasu shanu masu yawa. A lokaci guda kuma, ƙaramar hukumar Makarfi da ke makwabtaka da Kudan, wasu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a ƙauyen Gazara. A wannan harin, 'yan bindigan dai sun sace wani sanannen ɗan siyasa a yankin mai suna Zaharuddin Magaji. Shaidu dai sun bayyana cewa a yayin hare-haren guda biyu, 'yan bindigar dai sun riƙa harbi sama don tsoratar da jama'a da kuma hana yunkuro domin a kawo ɗauki ga waɗanda aka sace. Har zuwa lokacin da muka haɗa wannan rahoto dai, gwamnatin jihar Kaduna ko hukumar 'yan sanda ba su fitar da wata sanarwa ba akan wannan mummunan lamari da ya faru. Sai dai shugabannin al'umma sun roƙi gwamnatin jihar da ta tarayya da su ƙara tsaurara sintiri na tsaro a yankunan karkara domin hana sake faruwar irin wannan lamari a yankin. A wani labarin kuma, za ku ji cewa 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari daban-daban a ƙananan hukumomin Kauru da Kudan da kuma yankin jihar Kaduna. Mutane takwas sun rasa rayukansu, yayin da wasu mutum takwas kuma suka samu raunuka sakamakon hare-haren da 'yan bindigan suka kai akan bayin Allah. Mazauna yankin dai da abin ya faru sun roƙi hukumomin tsaro da su zurfafa bincike domin kamo masu hannu tare da tabbatar da zaman lafiya tsakanin jama'a, musamman ma a yankin karkara. Masu sauraro, sai dai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu.